An shiga ɗimuwa tare da fargaba a ƙasar Faransa sakamakon wata ƙarfar barazana wadda ta fito daga ƙasar Isra'ila. Wani babban malami mai fasaha sannan kuma masani wanda ake yi wa girman malintarsa laƙabi da Rabbi a ƙasar ta Isra'ila ya ayyana cewa shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya fara shirye-shiryen gabatar da akwatin gawarsa wadda za a sanya gawarsa a ciki domin mutuwarsa tana kusa, a yayin da yake yunƙurin ayyana 'yancin samar da 'yancin ƙasar Falasɗinawa a cikin watan da za a shiga. Barazan dai malamin ta yi matuƙar tada ƙura, inda mai gabatar da ƙara a ƙasar Faransa, wani minista, ya ayyana buɗe ƙarar yayin da ake ci gaba da bincike a kan al'amarin. Zuwa yanzu dai mahukunta a ƙasar ta Faransa sun ce wannan ba abu ne wanda za a zuba ido a bashi ba, ya zama wajibi a yi wa tufkar hanci, yayin da masanin ɗan ƙasar Isra'ila wanda asalin sunansa shine David ake ci gaba da yamaɗiɗa akan kalaman nasa. Ya dai furta kalaman nasa ne a kafar sada zumunta ta YouTube a cikin wani bidiyo da aka naɗa mai tsawon mintuna 13, inda a cikin bidiyon ya ayyana ƙarfar barazana ga shugaban ƙasa Faransa, wanda hakan yake wanda ya alamta cewa shugaban ƙasar na Faransa yana faɗa ne kai tsaye da Ubangiji sakamakon yunkurin ayyana 'yancin ƙasar Falasɗinawa, inda ya nuna cewa ƙasar Gaza ta Falasɗinawa mallakin ƙasar Isra'ila ce, wanda Ubangijin Annabi Musa ya yi wa al'ummar Isra'ilawa wahayi da mallakar ƙasar a matsayin wata ƙasa ta alƙawari, wato Promised Land, wanda ya ce duk wani wanda yake yunkurin karɓe ƙasar daga hannun Isra'ilawa domin mallaka wa wasu ba'ari na Larabawa tamkar ya ayyana shelar rigima da Ubangiji ne, kuma hakan ba komai zai samu ba face sakamakon kisa, domin wanda ya ayyana yaƙi kai tsaye da Ubangiji, Ubangiji zai ɗauki rayuwarsa ba tare da jimawa ba, inda ya ayyana nan kusa ba da jimawa ba za a iya samun gawar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Ƙarfin barazanar da mahukunta ƙasar Faransa suke gani zuwa yanzu ma an buɗe fayil ɗin shari'a akan barazanar, inda ake ci gaba da bincike. Babban jami'i na musamman da ƙasar Amurka wato Witkoff an ayyana cewa za su yi wata zaman ganawa da Firaministan ƙasar Qatar a yunkurin da ake na samun sasancin tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mahukuntan Hamas a Gaza. Sai dai kuma ɓangare guda ɗaya, wani babba daga cikin jagororin shugabanci na ƙasar Turkiyya ya ayyana cewa ƙasashen musulmai ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfe su zama tsintsiya maɗauriki ɗaya domin ganin an taka wa ƙasar Isra'ila birki a babban yunkurin da take yi na mamayar yankunan Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji, lamarin da aka ayyana da wani abu wanda zai zama annoba domin zai samar da ƙaruwar ta'addancin kashe-kashe a yankunan zirin na Gaza tare da ƙaruwar zubar da jini daga ɓangarorin guda biyu, lamarin da yake kawo barazana ga dubun dubatar mazauna yankin na Gaza. To sai dai a cikin wani jawabi da aka bayyana a baya-bayan nan, an ayyana cewa shugaban ƙasar Amerika zai mai yiwuwa a lokacin da za su yi ganawa da shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a yunkurin da ake na kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Ukraine da kuma samar da tartibiyar hanyar da za ta kai ga tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya, inda aka ce shugaban ƙasa Trump zai mai yiwuwa ganin cewa an samar da ci gaba a tattaunawa da za a gudanar a cikin satin da za mu shiga, inda aka ce saɓanin haka fa shugaban ƙasa zai ɗaukan kowane irin hukunci da ya kamata ya ɗauka matuƙar shugaba Putin ya bar shi ba tare da bashi wani tartibin zaɓi wanda zai iya kaiwa ga kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ɓangarorin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar ta Rasha ba.